Man fetur. Waɗansu na cewa dai a dunkule, wato musamman ma game da batun gina matatar mai a garin Damagaram. A wannan lokaci dama wani shiri ne kuka yi na siyasa, kun yi shi ne a siyasance da zummar shirin ku na tazarci don ku gamsar da mutane su ba ku goyon baya.
Gazali, Gazali, kana bani dariya. An mai faɗi bai san abin da ke faɗi ba, shi mai shurara hankali gare shi. Ka duba gani, mu a lokacin projet kin conception kin development kin mu na ƙasar mu Niger, so kowace region muka so ta zamanto pôle de développement, c'est-à-dire
kai da cibiya ta
cibiya ta haɓaka tattalin arzikin ƙasar Niger. Kowace jiha muke so mu bata wata spécialisation, ko a hudo mine, ko wani uranium, ko wani zinariya, ko wani karhe, ko wani kowace jiha tana da wani abu wanda 'yan jihar za su rayu da shi, za su haɓaka shi.
zama tana da wani fanni
Kuma commune commune, tunda za mu je cikin a tafarkin demokradiyya, muna son buwa ma talakawa 'yancin kansu, ya zamanto suna samun abu. Tunda cikin talaka ana cewa ƙasa tana samun kaza, ƙasa tana wani aspirin ma bai taɓa haɗiya ba, wani big ba taɓa ba ɗan shi ba. Dole talaka yana so ya ga abin a ƙas. Talaka bai son dogon turanci, ka gwada mishi miyana abin da gwamnatin shi take nan ga mishi cikin kamfen da kun ce za ku mana kaza, kun ce za ku mana. Daga shi an tura mota ta tashi ta bar su da kura. Mu muka ce Damagaram, an ka duba kalkashin kasan Damagaram babu komi, babu. Me ya kamata a yi Damagaram? Aka yi nazari, aka yi nazari, ana iya taimaka ma Damagaram tun da muna da man fetur. Jihar da Difa ta samu retombée kin pétrole a jihar Diffa. Su 'yan Damagaram a musu a yi pipeline a jawo a musu raffinerie a nan. Su ma nan za su samu wani abu, iyan za su yi aiki, za a samu kasuwanci, wani abu zai faɗo, kasuwanci zai haɓaka, arziki zai haɓaka. Amma kenan wata complémentarité za a hudo gaba. Na biyu, an man namu lissahin da muke nan gayi, lissahin da muke na avenir, arewacin Najeriya gaba ɗaya, muna da labarin raffinerie kin Kaduna tarihi, muna da labarin raffinerie kin Kano tarihi. Duka wa'annan arewacin Najeriya raffinerie kin su ba sa aiki, kudu ake ta ɗauko mai. An kai lissahi, maimakon ka je ka ɗauko mai daga Lagos, gara ka zo Damagaram ka ɗauke shi. Kenan on a un marché potentiel de presque à peu près 50 millions d'âmes. An ka ɗauki jihohin arewacin ƙasar Najeriya, dukkanin za su sha. Amma muna so mu jawo su, kaga za mu dole mu yi siyasa da za mu karya kuɗi. Non seulement babu fraud, ya zama to su za su sha man da mu huɗu a nan, tunda mu motocin mu haɓaka tattalin arzikin mu bayya kai lokacin nan mu sha 7 mil baril.
Ku a wannan lokaci, ga tsarin da kuka yi a gwamnatin ku, a zahiri gaskiyar Allah, kamar da dai kun hiddo mai ɗin nan, a nawa ne kuke da shirin sai da ma 'yan Nijar shi litar ɗaya?
An yi tsada 80, an yi tsada.
Akwai takardu da kuka shirya da suka
Akwai takardu, étude muka yi musamman ga ta nan. Kuma wannan étude kin abu da yawa ne gwamnati zai ce na bari. On va se faire violence nous-mêmes. Sonidep ta ƙasa ce, ai kuɗin ƙasa ne 100%. Don mi Sonidep za a ce ma'aikatan Sonidep sai an ba su ristourne, sai an ba su kuɗi su yi aiki da shi? Don mi an ka ɗauki TVA? Don mi?
Kamar akwai wasu kuɗaɗen harajin da gwamnati
Akwai harajin da bai kamata ba a ɗora su.
To amma suna To amma misali minister, ai suna cewa ita gwamnati ko da ma za ta riƙa taimaka ma 'yan ƙasa, tana buƙatar waɗannan kuɗaɗen haraji don ta riƙa aiwatar da ayyuka na ci gaban ƙasa, gine-ginen makaranta da gidajen asibiti da
ma 'yan ƙasa. Da Allah, da Allah, makamantansu. Wannan tatsuniyar mun santa, an sha hudi, abin dariya ke ba da. Bayan Nijar sun wuce wannan kafkin. Abin da muke so jama'a ta gane, muka ce matasan maki wannan 7,000 a sai da ma 'yan Nijar, a hudda kuɗin 'yan transporteur. Mutum bai ɗauka jigila sufuri ya kawo daga Damagaram hanya mai ya ce ba samu riba, bai yiwuwa, ko ba gaskiya ba? Wannan marketeur su ma, revendeur su ma, a ba su 'yan riba su. Ka gane? Duka sauran abu wanda ya tata ya sarkafa a wuyan gwamnati, a shahi ma 'yan ƙasa, haƙƙin su ne, haƙƙin su ne. Wani ƙasa mai take mishi, yana biyan haraji, yana kokowa, yana kishin ƙasar shi, amma a retour ƙasar shi mai take mishi? Amma cewa za a yi makarantoci, za a yi kaza, wannan bari zancen. Muka ce 13,000 wanda za a hudda, an fara sai da mai a waje, lokacin a ɗora musu haraji, a ɗora musu haraji.
Na wajen.
Péréquation ce za a yi, abin da aka ɓadda tunda subvention ce. Dan me da ake subvention lokacin da muke so shi daga waje? Dan me yanzu ba a yi subvention kin wannan?
Kamar za a yi cewa yau ba tsarin tafiyar duniya ba ne watakila ke haramta wannan ake na cewa ƙasashe masu tasowa da dama ba a baiwa gwamnati damar su riƙa wato zuba kuɗaɗe daban daga aljihunsu cikin harkoki. Kamar akwai fannoni diya da kamar Bankin Duniya da makamantan suka hana gwamnatoci su zuba kuɗaɗe.
Gazali.
Sai dai zamana Wato idan haka, idan suka ce su haka ma za su riƙa taimaka.
Gazali, abin da nake so ka gane da 'yan Nijar duk su gane, option politique ce, choix ce akai. Ai mun ga Christine Lagarde, wata ke suna ta FMI, ta zo ta biya Najeriya, ta zo da ta za Najeriya, tallafin Najeriya ta ce ko yanki, ta zo Niger, la même chose. An kana so kai siyasa, a'a, dan sai 'yan ƙasashen waje Turawa suka ce i kaza, suka zama to su ne ubangiji, su za ka bi, to wallahi 'yan kasan ka su san matakan da za su ɗauka. Amma an kana lalle kai kana kishin ɗan ƙasa ne, cikakken ɗan ƙasa ne, kuma kana kishin ƙasar ka, kana so ƙasar ka, ka ɗauki matakan da ka hudda kanka. Wa'annan nasaru ba dan kyan halinka ba suke baka kuɗi, ba dan sun san ƙasar ka gobe abin suka baka jika, jibi jika 10 za su uwaci. Kenan an kace ka biya abin da su za su waɗi, wallahi sai ka kun ga da aka juya hali a ƙasashen Laraba, haka zai wakana ƙasashen mu Afirka bakan wata kudancin Sahara. Dan mi? Dan talaka ba a maida shi komi ba. To wannan demokradiyya da muke nema, muke ta kokowa shekara da shekaru, dan mi? Ai dan talaka ya ganta a ƙasa ne, dan talaka ya rayu ne, dan talaka ya ce i an muni haka. Yau di ba a Nijar da Allah, ina ne zaka taba kowa ka gani kuka yake. Yau shekara guda ana ce mahukumta ku rage kuɗin mai, ku rage kuɗin mai. Haba, Allah da ya yi mu ma ubangiji mu ana roƙon shi yana karɓa, balle dan adam.
Gwamnatin wannan, duk da ta ce a ƙoƙarin da take na neman ganin wannan kuka da 'yan Nijar suke yi, ta ɗauki matakin sake sanya hannu akan yarjejeniya tsakaninta da ƙasar China, inda aka samu wato raguwa a fannoni daban-daban, wato kuɗin ruwa suka rage suka dawo kashi 2% maimakon kashi 9. Haka zalika wa'adin ma ya zama shekaru 20 za su biya wannan kuɗi maimakon shekaru 10 da kusan yama hannu. Me kuka sani a game da wannan ƙoƙari da gwamnatin take cewa ta yi?
Yau ai shi nake gaya maka, nace maka gwamnati kowane lokaci yana iya kiran partenaire kin shi mu tattauna. Abin da aka jiya ba shi ba ne yau, abin da muka yau ba shi ba ne gobe. Abin da nake so gane, dokan kasa ma, code pétrolier, cikin brut kin da za mu hudda ƙasar mu muna da 15%. Doka ta ba mu namu ne wannan 15% na brut namu ne, na Niger ne, halal kin mu ne, tunda a ƙasar ma ke hudda. Loi minière ta ba mu redevance 12,5% wanda muke iya ɗauka en nature même, yadda muka yi shi mu a jamhuriya ta biyar 2008. Ai ka taba ji lokacin Mamadou Tanja mun ɗauki uranium muka saida shi a kasuwar duniya. Kun ji ko ba ku ji ba? A wannan petrol kin ma haka ne. Kar mahukumta su ɗauki 'yan Nijar kamar makahi ba sa dokan mun santa, dokokin mun san su, cabinet cabinet, mutane expertise da yawa aka yi, a huto a tattauna, ba kunya ba ne. An kai lehi ka ce na lehi, in koma baya, hanya muke so ta gyaru, 'yan Nijar su gyaru, matatar su ta mai ta Zinder kin wannan ta zaman musu wani abu, a yi kasan wannan monopole kin, duk mai iyo ta ya sha mai a Soraz ya sha. Mun san nawa ake saida, sai da aka kawo ta doka aka kawo mana nan a nawa ake Soraz yau take saida ma Nigelec.
Ban kamfanin
377.